Jama'a, barkanmu da warhaka, ga labarun wasannin. Andy Robertson zai bar Liverpool PC a ƙarshen kakar wasar bana bayan kwantaragen sa ya ƙare, kamar yadda ƙungiyar ta sanar. Robertson mai shekaru 35 ya koma Liverpool daga Hull City a shekarar 2017 kan kuɗi fan miliyan 8, kuma ya lashe kofunan Premier League biyu da UEFA Champions League. Robertson ɗaya ne daga cikin 'yan wasan da Tottenham ke son siya a watan Janairu, amma ba su kai ga cimma matsaya ba. Sai dai Liverpool ta kasa kammala cinikin ne saboda bata iya dawo da Kostas Tsimikas daga aron da yake yi a AS Roma ba. A wannan kakar dama Robertson ta buga wa Liverpool wasanni tara guda a ƙarƙashin kocin Arne Slot ba, musamman bayan zuwan da ɗan wasanni Milos Kerkez, wanda ya koma Liverpool daga AFC Bournemouth kan kwantaragen fan miliyan 40. Ya buga wasan 373 a Liverpool kuma ya lashe jimillar kofuna tara yayin da yake taka leda a Anfield. Real Madrid za ta karɓi bakoncin Girona a ranar Juma'a yayin da take ƙoƙarin ganin ta kamo Barcelona ta kuma lashe ta da kofin La Liga. Real Madrid za ta shiga wasan ne bayan ta sha kashi da 2-1. Real Madrid za ta shiga wasan ne bayan ta sha kashi da 2-1 a gida a hannun Bayern Munich a wasan farko a zagayen kwata final a UEFA Champions League ranar Talata, da kuma rashin nasarar 2-1 da ta yi a hannun Mallorca a ƙarshen makon da ya gabata. Kociyar Real Madrid Alvaro Arbeloa ya ce za su ci gaba da matsa lamba har zuwa ƙarshen kakar nan. Sai dai kocin ya shaidawa manema labarai cewa dole ne a dakatar da duk wani buri na Turai da ɗan lokaci domin a maida hankali gaba ɗaya kan La Liga. Arbeloa ya jaddada cewa ba zai yi sauye-sauye a cikin 'yan wasan ba. A gasar sukuwar dawaki da ke gudana kuwa, an yi tseren ta rana uku a ranar Alhamis a jihar Kaduna. Ko ya sakamakon yake? Usman Bagiyo ɗaya ne daga cikin masu gabatarwa a yayin sukuwar.
Kamar da yake kuma a Murtala Square rana ta uku, inda wasa ta farko wasa ce ta dawakin arewan Najeriya Maiden, inda suka te mita 1200, wato six furlong. Dokin da samu nasara doki ne mai suna Flying Emirate na Adil Bashar Muhammad Sa'id, wanda ya to daga jihar Kebbi. Inda sukuwa ta biyu, wato sukuwa ce ta dawakin arewan Nijar, inda suka te mita 1200, wato six furlong. Dokin da samu nasara doki ne mai suna 'Yan Mursa na wato Alhaji Mai Kaza daga Chaduwa, wato Maradi ta jamhuriyar Nijar. Sai kuma sukuwa ta uku, wato sukuwa ce ta dawakan Naija Breed, inda suka te wato 800 meters, wato four furlong. Dokin da ya samu nasara doki ne mai suna Kowa Na So na Honorable Baban Gida Mai nan Kebe, wanda ya to daga jihar Sokoto. Sai kuma wato sukuwa ta huɗu, har ila sukuwa ta huɗu, sukuwa ce ta dawakan Talon Maiden, inda suka te mita 1200, wato six furlong. Dokin da ya samu nasara godiya ce mai suna Queen ta Marafa Stable, wanda ta hito daga jihar Kebbi. Inda aka ce sukuwa ta biyar, wato sukuwa ce ta dawakan su da Maiden, inda suka te mita 1200, wato six furlong. Dokin da ya samu nasara doki ne mai suna Rambo na Ulsas Racing daga jihar Kano. To Suleiman, baya ga haka nan an yi sukuwa ta ƙarshe, wato sukuwa ta dawakin Kaduna da kewaye, wata kamfanin ya biya farashi guda biyar, wanda ya samu nasara wato doki ne mai suna Muna Shukuran na Shukuran Stable daga nan jihar Kaduna, inda suka te wato mita 1200, wato six furlong. Wannan shine sakamakon wasannin yau.
Ranar Asabar ne za a yi wasan ƙarshen. Ko waɗanne wasanni ne za a yi a ranar?
To akwai wasanni kamar haka. Duba da yanayi, wato ranar na za a yi wasa ta ƙarshe kuma wasa ta huɗu a Murtala Square a jihar Kaduna. A Suleiman, wasa ta farko wato wasa ce ta dawakai na arewar jamhuriyar Nijar da za su te wato mita 1400, wato 7 furlong. Baya ga haka kuma sukuwa ta biyu za ta kace sukuwa ce ta dawakin arewan Najeriya Orphan, inda za su te wato mita 2000, wato 10 furlong. Sai kuma wato sukuwa ta uku har ila wato sukuwa ce ta dawakan Najeriya, inda su ma Orphan ne za su te wato 8 furlong, wato mita 1600. A baya ga haka nan Suleiman, kamar yadda na faɗa ma, akwai sukuwa ta dawaki arewa jamhuriyar Nijar Open, inda za su ce mita 2400, wato 12 furlong. A baya ga haka nan Suleiman, sukuwa ta biyar sukuwa ce ta dawakan Talon Open, inda za su ce mita 2000, wato 10 furlong. Sai kuma wato sukuwa ta shidda kuma ta ƙarshe a tsarin wasan ta jihar Kaduna, wato sukuwa ce ta dawakan Sudan Open, inda za su ce mita 2000, wato 10 furlong. A ranar na Suleiman, ina mai shaida ma za a samu nasarar ɗaukar motoci da kuma makudan kuɗi, inda masu bibiyan mu kuma insha Allah za su je da wasannin za su kasance.
To ko waɗanne shiri masu dawakai ke yi da suke a jihar?
La'akari da wasannin da aka yi satin farko, wancan satin da ya wuce, dawakan jihar Sokoto, musamman nawa da shi Faruku Mayana, ba inda aka yi wannan wasar inda jihar Sokoto dawakanmu ba su fito da mu kunya ba. So haka zalika, insha Allah wannan final din mun yi shiri na musamman la'akari da roƙon Allah da ake yi na akan Allah ya sa mu yi wannan wasannin lafiya mu kare lafiya, kuma ya ba mu nasara tare da zakakuran dawakin da muke da su gogaggi shahararru. To muna kyauta ma Allah zato zai ba mu nasara kamar yadda aka saba.
A damben gargajiya kuwa a jihar Kano, za a dambanta tsakanin sarkin garkuwan Cindo da autan Mamman Masheki, sai Alasan garkuwan Bahagon 'yan sanda da Bahagon Mai Takwasara. Ƙarshen labaran wasannin kenan a halin yanzu.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.